لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن صالح بن كيسان عن عروة بن الزبير عن عائشة رضي الله عنها عن أم المؤمنين قالت: فرض الله الصلاة حين فرضها ركعتين ركعتين في الحضر والسفر، فأقرت صلاة السفر وزيد في صلاة الحضر. حدثنا عبد الله بن يوسف، عبد الله بن يوسف يا زن تدمو، قال يتي أخبرنا مالك، مالك يا زن تدمو، عن صالح يا كبو daga صالح بن كيسان، عن عروة بن الزبير يا كبو daga عروة بن الزبير، عن عائشة يا كبو daga عائشة أم المؤمنين باب المؤمنين، قالت تتي فرض الله الصلاة، Allah ya farlanta sallar da ya wajabta wa mutane, hina faradaha, lokacin da aka farlanta ta, raka'ataini raka'ataini, raka'a guda biyu raka'a guda biyu, fil hadari was safari, a halin tafiya da halin wato zaman gida. Fa uqirrat salatu, sai aka tabbatar da sallah, fa uqirrat salatu safari, sallah halin tafiya raka'a biyu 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 sai aka tabbatar da ita. Wazida fi salatil hadari, sai aka ƙara raka'a biyu a sallah ta halin zaman gida. To wannan kamar yadda ne mana bayani a makon da ya gabata, wasu malamai suna ganin an farlanta sallah a tun kafin ainihin wato shi Isra'i da Mi'raji, amma wasu malamai suke cewa a'a, Isra'i da Mi'raji a nan ne aka farlanta sallah. To kuma a bisa wannan matafiyar ta sai na Aisha an farlanta ta raka'a biyu ne. To kuma daga baya aka saukar da, aka tabbatar da aka yi ƙari akan raka'a biyu a cikin azahar da la'asar da isha'i. To ala ayi halin dai Allahu alam. حدثنا باب منين؟ باب منين؟ باب وجوب الصلاة في الثياب. Wannan babu zai bayani akan wajabcin sallah a cikin kaya. Wa qaulillahi ta'ala, da fadar Allah madaukin sarki, khudhu zinatakum inda kulli masjidin. Da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa, magana biyu zai yi a nan. Zai yi magana akan sallah da kaya, zai yi magana akan fadar Allah da ya ce khudhu zinatakum inda kulli masjidin. A sallah dai da kaya baya halitta ai sallah babu sutura, sai dai cikin halaye na lalura. Domin abin da malamai suke cewa alhukumu ya duru ma'al illati, idan aka samu matsala to sai hukunci ya canja. A nan kamar yadda na ba misali kwanaki a makon da ya wuce, mutane ne suke wanka a kududdufi. Shikenan kowa wajen mutum 10, a da haka ake, mutum 10, 20, sai gansu a kududdufi ana wanka. To sai mahaukaci ya zo ya tattara kayan sai ya tafi da su. To kuma lokacin sallah ya yi, to aka ce to a nan sai a yi sallah, amma ya za a yi sallah? Sai a ce liman ya koma can, wane koma can, wane koma can, wane koma can. Kaga daga nan sai a samu social distance. Liman yana kabbara, kowa yana bi. To kaga wannan larura ce ta kawo wannan. To magana ta biyu, kana da kaya masu kyau, Amma sai ka ɗauki gwado kalaga ka yafa, ko zanen rufa sai ka yafa ka yi sallah, sallah ka ta yi, sallah ka ta yi. Ko kuma kana da kaya masu kyau, sai ka ɗauki gajeren wando sai ka sa ka tada iƙama ka yi sallah, sallah ka ta yi, ille dai da karhanci, an karhanta sallah da wando kawai. To kaga akan haka zai yi magana. To wannan kuma khuzu zinatakum inda kulli masjidin, ku ɗauki kayan ku mafi kyau a duk lokacin da za ku shiga masallaci. Wannan abin da ke ma'anarsa shine addinin musulunci addini ne mai hikima, addini ne na mutunci da mutuntawa, addini ne mai tsari. Addini ba zai taɓa cewa zo wuri ka je kaza ba, ana gayyatar ka kuma ka koma da wulakanci. Maganar ta fito? To saboda haka idan za ka je masallaci, asuba ne, azahar ne, la'asar ne, magariba, juma'a ce, sallar idi ce, to ɗauki kayanka mafi kyau ka sa. Saboda me? Za ka haɗu da mutane, mutanen nan su duniya a ida take, kayan da ka sa su ne za su mutunta ka da su. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa rubba mene ne a gabara, ash'asa a gabara zittin raini. Yau a wannan dai, wannan baiti ne na Shehu Ibrahim ya fisge ni. Wato mutumin da yake za ka gan shi yana da tsumma, yana da tsumma, tsumman kuma ko a samu oman da za a wanke an kasa, kaga kenan da datti. To in mutane suka ga wannan yaya, in ya doso mutane za su kai gafara da Allah, kauce ba mutane guri nan. Shi wato shi tun da bai da kaya masu kyau ya zama ba mutum ba, da Allah kauce ka ba mutane guri. Kaga shi ba mutum ba ne, saboda me? Ba ya da kaya masu kyau, kayan su. To manzo Allah ya ce to abi a hankali, da yawa wanda kake ganin shi yana cikin tsumma da dauda, to da zai rantse da Allah yau sai an yi ruwa, sai an yi. Yau ba a nan take ba, amma abin da yasa shari'a ta ce khuzu zinatakum inda kulli masjidin, saboda su al'adar mutane in dai ka sa kaya masu haske masu kyau, to ba za su yi kyamaka ba. Duk inda ka shiga sai a ce a dan matsa masa nan, bismillah, bismillah, ga mutum, bismillah. Saboda me? Babu wari, babu ƙari, babu dukan dakan. Amma misalin ka fito daga makanikanci, ka sa kayan makanikanci, sai ka zo masallaci, wa zai yadda ka kusa da shi? Kaga ba wanda zai yadda. Ko kuma ka je gona, ka sha gumi, ka sha ƙari, ka sha wari, duk guminka ya tire ka da wari, sai ka shigo masallaci, wallahi kowa kauciya zai. To kaga ashe hikimar musulunci a nan ya ce in za a je masallaci a ɗau kaya masu kyau. A wajen juma'a manzon Allah har cewa yayi, idan kana da turare ka shafa turare in za ka kawo, in ba ka da shi, idan mai ɗakin ka tana shi, sai ka ce wancan da Allah ɗan samman turaren naki, zan tafi masallaci. Saboda mi? Duk dai ka ƙara personality, ka ƙara mutunci. To wannan shine hikima ta musulunci da Allah ya ce khuzu zinatakum inda kulli masjidin. Yawa, Allah ya ji kan Shehu Malam Mijin Yawa.
Amin.
Shehu Malam Mijin Yawa, idan wata rana sha'anin zuhudin ya motsa, sai ya fito ƙofar gida da riga kawai, ba wata shara-shara mara kyau. To al'adar mutane da zo sai a yi ta wuce shi, sai mai hankali zai ci gasu malam barka da hutawa, amma sauran mutane wucewa za a yi ta yi. To wata rana kuma sai ya samu wundiya, wundiya, Malam Abdulkadir, ai yanzu ko ana samun ta wundiya irin takalman takon raƙumi. To sai a shimfiɗa masa, sai ya sa riga fara da shu da baka, sai ya ɗauki a yi naɗi, a yi babban naɗi, sai ya kawo hula, hular kaba, sai ya ɗora, sai ya riƙo kandiri, sai a zo a aji kandirin. To Aka yi haka, mutane daga nesa za a dinga kwaɓe takalmi. Allah ya gafarta malam, ashe an samu fitowa, muna lafiya lafiya, to ma da to za mu tafi kasuwa, a yi mana addu'a, a yi mana addu'a. Sai shi ko ka san abin da shi malamin jin yau yake cewa, sai rinka cewa ana gaishe ki, ana gaishe ki, ana gaishe ki. Yawa ita rigar ya ce ana gaishe ki. Wa man salla, wanda ya salla multahifan fi thawbin wahidin. Magana ta uku kenan, zai yi magana akan wanda ba inda za a je yau kuma ba ka bar shi rinka jin karatu yau, buɗe masa kai dan gidan liman yau. A ni ba je ka sha, je ka sha, je ka, zai kawo min ai, je ka, zai kawo min, zai kawo min. Yau ka dai bar shi ji karatu yau da kai yake, ka bar shi ji karatu. Ya magana ta uku, wa man salla, wanda ya salla multahifan fi thawbin wahidin, ya rataya yayi lage. Yawwa, amma wannan zamanin gwado shine ake yin lage, amma yanzu yan samari ban san lage ba, ban san shi ba. To magana nawa kenan za a yi magana? Magana uku. Wa yuzkaru an Salamata bin al-Akwa'i, ana magana ana cewa an samo daga Salamata dan Akawau, annan nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah tsira da aminci sabbata gare shi, kala ya ce an tambayi annabi aka ce to mutumin da yayi lage, ma'ana ya yafa mayafi, yaya zai? Kala ya zurruhu walau bi shaukatin, ya soke shi, ma'ana wannan mahaɗar da wannan mahaɗar ya sa ya soke ko da da me kaya ne, saboda idan bai haka ba kaga za a iya ganin tsiraicinsa. Na'am. Wa man salla fi thawbi alladhi yujami'u fihi, wannan karatun fa mun yi shi, ka dawo da mu baya. Mala Abdulkadir ya dawo da mu baya. To ya kamata a yi mu tafi? To wa man salla fi thawbi alladhi yujami'u fihi, wanda yayi sallah a cikin kayan da yake lulluɓa da su, kaya ne da daddare da su kake lulluɓa, kake kwana, kake bacci, to ya za a yi? Malam yana azan, muddin babu wata kazanta sai kai sallah, sai kai sallah da wannan kayan, ma'ana wannan mayafin dan gadanka kana kwanciya da kai da matarka kuna lulluɓa da shi, to shikenan dan in ba kuma in ka tayi sallah sai ka yafa abin kai sallar ka. Wa amara nabi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da umarni Allah ya quwa bil bait uryana, kada wani ya sake dawafi a tsirara. Wannan kamar yadda na tunatar da mu kwanakin baya, wato shi addini in ba Allah ne ya yi jagorancinsa ba to shirme za a rinka yi. Shi yasa nake tuna mana cewa akwai bambanci tsakanin ibada da darattawa. Darattawa, wanda zai daratta shine zai ga me ya kamata ya yi wa mai daraja a wajensa, amma ba wanda za a daratta ne zai ce kaza za a yi min ba. Amma ibada saɓanin haka ce. Ibada wanda za a bautawa shine zai ce kaza za a yi man lokaci kaza, in aka yi zan ba da lada iri kaza, idan ba a yi ba ga balbalin bala'in masifar da zan yi. Kaga ashe daratawa ta sha bamban da me? Da ibada. To a nan munasaba ce ta kama Larabawa sai tunaninsu ya ba su cewa kayan da mutum ya zo da su Makka ta yi kuɗin haram ne, ta yi ainihin wato an yi saban Allah da kayan, saboda haka baya halatta a yi dawafi da wa'annan kayan. Ya za a yi? Ɗayan abu biyu ne: in ma ka karɓi kaya haya wajen mazauna Makka, ko kuma ka yi dawafi tsirara. Haka za ka gani ga wasu da kaya amma fa ba nasu ba ne, na 'yan Makka ne suka yi haya. Ko kuma in baka da kuɗin hayar kaya sai kai tsirara kai ta ɗawafinka. Maza da mata kuma haka ake yi. Da ai kaga wannan an yi da ka, an tsara addini da ka. To shi kuma addini in aka tsara shi da ka to ba zai taɓa yiwuwa ba. Shi yasa nake kullum tuna wa 'yan uwa cewa harkar ɗariƙa ba harka bace ta da ka.
Wasallam shi ya ba Shehu Tijjani. Shehu Tijjani ba zai ba, manzo Allah ba zai ba da abin da yake bata ne ba. Yawwa, malamai sun yadda, sun tabbatar da cewa ana iya ganin annabi, amma da sharaɗi idan ka ce ka ga annabi, abin da ya baka a aje shi kan tebur, a ɗauko Ƙur'ani da hadisi. In sun tabbatar da shi, to Ƙur'ani ne da hadisi. In ba su tabbatar da shi ba, kada a yi aiki da shi. To saboda haka duk wani abin da za a faɗa a ɗariƙa ko a zo da shi a ɗariƙa wanda ya saba wa Ƙur'ani da hadisi, ba ruwan Shehu Tijjani da shi. Son zuciya ce ta mutane, ba za a yadda ita kowa, saboda kowaye kai in dai ba Shehu Tijjani ne kai ba, baka isa ka sa wani abu a cikin ɗariƙan ba. Shi kuma Shehu Tijjani wakili ne kawai na annabi ya bashi. Abinda wasu yake damun su, to ya za a ce annabi ya ba Shehu Tijjani wani abu? Wannan abin ai akwai abin da yake na mutane ne na musamman, annabi yake ba mutane na musamman. Ai ba akan ɗariƙa aka soma ba. Zan ba misali. Wannan subhanallahi subhanallahi da muke, walhamdulillah walhamdulillah, Allahu akbar Allahu akbar, annabi ba dukkan sahabbai ya ba ba. Kwamiti ne na talakawa, kwamiti ne na marasa hali waɗanda suke ƙarƙashin annabi, suka ga irin hada-hada da ainihin cicciɗawa da masu hali suke wa addinin musulunci. Yawa, kai dan matso na mana, waye zauna wajen alajiya ne ne? To da suka ga wannan taimakawa da suke, sai sha'awa ta sallada da yawa, ba hasada ba, sai suka yi kwamiti suka je wajen annabi. Annabi yana don sai ce, bayan Allah lafiya? Suka ce, annabi lafiya lau, wallahi wani tunani ne muka yi annabi, tafiyan nan da muke mu dai kwamiti ne na marasa kuɗi, na marasa hali da kake ganin mu nan, ka san kowane in ban da rigar jikinsa ba abin da ya mallaka. Ya ce wannan na san haka. Ya ce to yan uwan tajirai mun ga mu zo sallah da su, azumi mu yi da su, haji mu yi da su, in aka ce sadaka ba mu da katabus, zakka ba mu da katabus, taimakawa musulunci ba mu da katabus, in za a je yaƙi ba mu da katabus, sai ma an ɗauki nauyinmu. To shine muka ce to annabi kai ne mai komai, muke son a taimaka mana da wani abu wanda mu ma za mu ƙara matsayi da lada a wajen Allah. Ya ce abin da ya kawo mu kenan. Suka ce shi kenan wallahi annabi ba ma ganin kyashin abin da Allah ya ba su. Ya ce to shi kenan ku saurara, duk wanda ya sallah a cikin da lokacin fa annabi wannan fa maganar ba wanda yake tasbihin aka yi sallah, babu shi. Maza Allah ce to shi kenan duk wanda ya sallah cikin ku ya ce subhanallahi subhanallahi 33, walhamdulillah walhamdulillah 33, Allahu akbar Allahu akbar 33, ya cika da na 100, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu mulku wa lahul hamdu yuhyi wa huwa ala kulli shay'in qadir. Manzo Allah ya ce wanda yayi wannan, duk wanda bai wannan ba bai kai kalada a wajen Allah ba. Suka ce annabi mun gode, Allah ya ƙara wasila da daraja. Suka tashi suka tafi. Ana nan ina ya Allah babu ya Allah. Wani daga cikin marasa hali din yana da aboki mai kuɗi. Ranar sai je suna tantaunawa. Shikenan da Allah me ya faru, me ya faru dai? Sai ce kai ai wallahi kwanaki mun more. Ya ce wani me ya faru? Ya ce kai ba zan faɗa ba. Ta ba wani kada mutume na. Ya ce ai wallahi wato kwamitin mu ne na marasa hali muka je wajen annabi mu kadai muka same shi kuma ba kowa, muka gaya masa ga halin da muke ciki, ga halin da muke ciki, ya ba mu wata gagarumar addu'a. Billahi da zai dukkan muna nan muna yi. Ya ce to wani a gaya mai? Ce a wannan kai ne yalla bai za ka yi da wannan ai kai. Ya ce wane kai fa mutume na ne. Ya dai lallashe shi ta yayi nan ya nan. Sai ce to ai abin da amma fa da sharadi kan fa ka gaya kowa. Ya ce a'a kai dai gaya min. Sai ce annabi ya ce in muka yi sallah mu yi subhanallahi subhanallahi 33, alhamdulillah alhamdulillah 33, Allahu akbar Allahu akbar 33, mu cika na 100 da la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yace ta lalle kun more. Abinda ake kenan, ce abin da ake kenan. Shikenan wannan mutum idan duk jama'a aka yi sallah aka yi har aka tashi, sai ya ga waɗannan talakawan sun tsaya suna yi, shi ma sai yake yi.
Ana nan sai dan uwansa wani tajiri ya ce, wane dan aka yi sallah me kake ne ne? Ya ce, a kai bari, ai wani sirri ne. Ya ce, a ai kuma tunda sirri ne dai ai ni ma na samu. Sai ce kaji kaji. Shi kenan sai suka soma yawa, sai kuma yan uwan suka rinka gani, su ma sai suka soma yawa, kowa sai gaya wa dan uwansa. Daga nan sai masallacin aka yi sallah ba a tashi sai kowa yi subhanallah subhanallah walhamdulillah walhamdulillah Allahu akbar Allahu akbar. To sai kwamitin nan na marasa hali sai sake zama, ya ce kai waye ya tona mana asiri? Ce to ai ba za a yi sani ba. To shi ke sai suka ce to za su koma wajen annabi. Suka koma wajen annabi, annabi ya ce na'am bayan Allah, ce ai abu ya ɓaci. Me ya faru? Ya ce ai addu'an nan da ka ba mu dai yanzu kowa yana yin ta. Ya ce kowa yana yi? Ce eh. Ce to zahaba ahlud dusuri dai bil ujuri, masu kuɗi sun tafi da lada. Eh, to wannan ba wani ba ɗariƙa ba ce aka bayar, shi kadai ke bayarwa, ɗariƙa ce wannan. Kuma wannan shi wannan mara halin shi ya laƙana wannan tajirin, wannan tajirin ya laƙana wa saura saura har abin ya fanzama. To haka ne ita ma ɗariƙa, manzo Allah shi ya laƙana wa Shehu Tijjani, Shehu Tijjani ya laƙana wa sauran mutane. To me kuma ko sabo a ciki? Babu sabon abu. Abinda kuma ake yi a ɗariƙa, a ɗora shi kan tebur, a ɗora shi kan faifai, a ɗora shi kan buzu, duk inda ake so a bincika, ko muna nan ko ba ma nan, za a samu Ƙur'ani da hadisin Annabi sun tabbatar da shi. Kuma duk wani abu wanda ba wannan ba, wallahi ba shi ne ɗariƙan ba. Wannan su ne ɗariƙa. Duk wani abu wanda ba wannan ba bai kai wannan muhimmanci ba. Ko menene, lazimin safa da na yamma da zikirin juma'a da wazifa su ne ɗariƙar Tijjaniya. Duk wani abu wanda ba su bai kai su muhimmanci ba. Abinda suke cewa alwirdu wal mahabba wala tazidu habba. Ka riƙa lazimin ka, ka zamanto kana son bayan Allah dan Allah, kar ka ƙara komai, ya ishe ka gudurin tashin kiyama. To saboda haka, na'am, to sai wani to shine kaga amara Allah ya tsufa bil bait uryana, kada wanda ya sake dawafi yana tsirara. Na'am, na nan ha sai wanne? حدثنا موسى بن إسماعيل حدثنا يزيد بن إبراهيم عن محمد عن أم عطية قالت: أمرنا أن نخرج الحيض يوم العيدين وذوات الخدور فيشهدن جماعة المسلمين ودعوتهم، ويعتزل الحيض عن مصلاهن. قالت امرأة: يا رسول الله، إحدانا ليس لها جلباب. قال: لتلبسها صاحبتها من جلبابها. حدثنا موسى بن إسماعيل، موسى بن إسماعيل ya zantar da mu. قال ya ce حدثنا يزيد بن إبراهيم، يزيد بن إبراهيم ya zantar da mu، عن محمد ya karɓo daga Muhammad، عن أم عطية ya karɓo daga Ummu Atiya. قالت tace: أمرنا أن نخرج الحيض، an umarce mu fitar da masu haila, yau an nukhrija al-huyyada yawm al-idaini, mu fito tare da mata masu haila. Maganar ta fito? Mu fito tare da mata masu haila zuwa masallacin idi. Wazawatul khuduri, da kuma mata wato kamar sauran mata. Fa yashhadna jama'atul muslimin, amma in aka zo saboda mai, saboda su saurari jama'ar musulmi, ma'ana su ga taron idi kuma su saurari jawaban da za a yi da addu'ar da za a yi. Maganar nan ta fito? Yawwa, da addu'ar da za a yi. Amma wa ya'tazilul huyyadu an musallahunna, masu haila da jinin biki kada su shiga masallacin idi, saboda masallaci yana da alfarma a wajen Allah da muminai. Saboda haka bai kamata a rinka keta alfarmar masallaci ba. Masallacin idi ne wannan, amma aka ce masu haila su fito daga gidajen su sa kaya su zo, amma su tsaya gefe, kar su shigo ciki masu haila, masu jinin biki kar su shigo. Saboda haka masallaci baya halatta wato kuma mu gane cewa masallaci a darajar da Ƙwaryar masallaci take da shi ita ce haraba masallaci take da ita. Yawwa, domin idan masallaci ya cika, kai sallah a haraba, sunanka kai sallah cikin masallaci. Saboda haka baya halatta mace mai haila ta rinka gitta shiga masallaci, mace mai biki baya halitta ta shiga, kafiri baya halitta ya shiga. Bai halitta masallaci a bashi wajen ɗaura jakuna da dawakai ba, a zamanin da da ake da jakuna da dawakai. To yanzu wannan zamanin kuma baya halitta masallaci ya zama wajen fakin ɗin motoci kawai dan fakin, baya halitta. Magana a magana buƙata ce kawai ta ran ɗan adam, amma baya halitta saboda nau'i ne na wulakantarwa. Yawwa, domin yanzu ko da kango ne, kana da wani katon fili, me kake ƙoƙari kai? Ba ka kare shi ba? Za ka so a rinka zuwa ana tara maka motoci wajen? Za ka yadda aje a rinka wani abu a gurin? To balantana gurin da aka ware an ce Allah wannan naka ne, kai kuma ka ce ga buƙatar ka, baya halitta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza ra'aita man yabi'u fil masjidi fa qul la arbaha Allahu tijarataka. In kaga mutum yana talla a kasuwa, ka ce kada Allah ya sa ka samu amfani riba a masallaci. In dai mutum yana talla, yana sai da wani abu a masallaci, annabi ya ce ka ce da shi kada Allah ya sa ya samu riba. Manzo Allah ya ce idza sami'ta man yunshidu dallata fil masjid fa qul la radda Allahu laka. Idan ka ji mai cigiyar wani abin sa ya bata, ka ce kada Allah ya sa ka gani. Li'anna al-masajid lam tubna li hadha. Manzo Allah ya ce masallatai ba a gina su ba dan wannan. To saboda haka masallaci yana da buƙatar a tsaya da haƙƙinsa, saboda duk gine-ginen duniya da masu su kuma suna ɗaukar matakin tsare su da kare su. To masallaci ya ce nasa ne, amma kula da shi yana hannun inna ma ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama salata wa ata zakata wa lam yakhsha illa Allah fa asa ulaika an yakunu min al muhtadin. Masallaci raya shi Allah ya bashi a hannun wata jama'a da ya raɗa mata suna man amana billahi wal yawmil akhir, su ne za su raya masallaci. Saboda haka ba kamar yadda tsarin mu yanzu yake ba. Yanzu idan mutum ya gina masallaci sai a bashi da masallacin. Eh, za a ce ai masallacin wane ne. Abinda ma ake ƙoƙari a rinka ga gyaransa, da Allah duba ƙwayayen nan duk sun mutu, ya kasu canjawa, ko kuma da Allah duba shimfiɗan masallacin nan duk ta yayyage, ko kuma da Allah duba masallacin nan duk yayi dauda, ya kasa masa fenti. Wannan ba daidai ba ne, ba nasa ba ne, na Allah ne. Kai abin da ake so ka ga ina masa ka tsinke, ina kwanda ya mutu ka zo ka sa, ina fankar da ta lalace ka sa, yayi baki kana za ka iya yin fenti ka yi masa fenti, da tayil ne ya ciccire ka sa, shimfiɗa ce ta yi dauɗa ko ta abin da ka ce za ka kai wanki. Wannan shi ake so, domin masallaci na Allah ne. Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Wannan fala tad'u ma Allahi ahada yadda ake fassara ta da, to ba fa daidai ba ne a ce wai fala wa annal masajida lillahi, masallatai na Allah ne, fala tad'u ma Allahi ahadan, kada ka ambaci sunan kowa a cikin masallaci. Ba haka ba ne, ba daidai ba ne. Ma'anar wa fala tad'u ma Allahi ahadan, ma'anarta kada a yi wani abu wanda yake private. Duk wani abin da yake naka ne personal, to baya halitta a yi shi masallaci. Amma abu idan abu na addini ne, kamar koyarwa, kamar ɗaura aure, zanen suna, training ɗin wato dakaru, a iya yi a ciki. Don maza Allah sallallahu alaihi kafin a samu yalwa, masallacinsa nan ne wajen koyarwa, nan ne wajen sallah, nan ne wajen koyar da likitoci, nan ne wajen training ɗin sojoji, nan ne wajen training ɗin 'yan sandan ciki, nan ne wajen meeting, nan ne wajen conference, nan ne wajen komai. To daga ba aka sami yalwa aka rinka yin waɗannan guraren. To abu dai in private ne, naka ne, baya halitta a masallaci kace za ka yi shi. Amma in na harka ce ta addini, to wannan ya halitta. To shine ma'anar fala tad'u ma Allah ahadan. To yanzu misali manzo Allah yana koyarwa, ai za a kama sunaye, shikenan an shikenan a waɗannan ababen sun zama Allah. Idan ka zo sallah misalin ta azhar ko la'asar ko magariba, za ka ce na yi niyyar sallah kaza da wato ana farar salati kaza iktida'an bil imami. Da ai ka kira sunan liman, shi ma ya zama Allah kenan. To kaga ashe waccan fassara ba daidai bace. Yawwa, ma'anar fala tad'u ma Allah ahada, Kada a yi wani abu wanda yake private na mutum ne shi kadai, personal, ba na jama'a ba. Ha, yanzu misalin kana son ka je wata harkarka, kana son ka je airport, sai ka ce a akwai masallaci kaza yana da fili, bara in je in aje mota ta, in gaya masu gadi in tafi Abuja. Yayi daidai? Bai daidai ba, bai daidai ba. Ga inda gwamnati ta aje, shi kenan ka biya ta, shi kenan sai ka je ka biya ka aje, shi ne daidai. Masallaci kuma a bashi na Allah ne. Yadda ka san in aka tashi daga sallah ana rufe masallaci, haka haraba ma za a rufe ta, a batta na Allah ne. Yawwa, to wannan shine daidai. Na'am. To sai wani babu aqdil idari, wanne ne? Aha, qalat imra'atu, sai wata mace ta ce, to shikenan manzo Allah, mun ji wannan. A ihdana laysa laha jilbabu. Sallah ka ce ai kwalliya, a sa kaya sababbi ko masu kyau wankakku, to wata daga cikin mu ba ta da irin wannan kayan, annabi. Kala, sai manzo Allah ce litulbisha sahibatuha min jilbabiha, yar uwarta wacce take da kaya da yawa ta ɗauko ta bata ta sa. Kaga a nan manzo Allah ya buɗe wata ƙofa ta cewa mata ma ana son su rinka sawa a hankalinsu, ana buƙatar gudunmuwarsu. Shikenan ke kina da hali, ke kin san wance ba ta da hali, to wancan nan da ba ta da hali da wance da wance, to ki ga yaya za ki dan yayyafa musu ruwan sanyi. Kenan in sallah ta zo, kayayyakinki sai ki ebi wance da ki ɗauki wance da wance, wance a kai wance, wannan a kai wance, wannan a kai wance. Ke in kwance ne a wajen ki, a wajen wani sababbi ne. Eh, kwancen ki sabo ne a wajen wani. Yawwa, to wannan shi ne. Akwai ayar da take cewa mana Abdul, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. To wannan tana buƙatar bayani. Yawwa, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna, ba za ku samu lada ta birru ba har sai kun ciyar daga abin da kuke so. Ma'ana abinci. Shi yasa kaga a zamanin da idan mutane suna cin abinci, ka zo kana allazi ya yi da sace kai dan gidan malam, sai aka bi wanda suke ci shi za su ɗebo a zuba maka. To wannan yayi daidai. To amma a nan tuwon da ya kwana kada a jefar da shi juji, in dai gidan ba za a ci ba, a samu wani almajirin a bashi. Eh, ba za a samu ladan birru ba, amma za a samu lada wacce take ƙasa da birru. Rigarka ta ɗan yage ko kuma ta wani abu ya fantsalan mata, kai ba za ka iya sawa ba, to shikenan ba za a ce birru ka samu ladan birru ba, amma ɗauki ka ba wani, shi a wajensa wannan abun ba damuwa, sa kayan zai yi. To amma ladan birru ce ita, ladan birru kamar ƙololuwan lada ce, akwai lada ƙasa da birru. Saboda haka ɗauka ka ba wani ya fi ka aje har su lalace. Yawwa, ka ɗauka ka ba wannan, ka ɗauka ka ba wannan, to wannan shine. Eh, ai haka ya kuma ana buƙatar. Yawwa, babu aqdil izari ala alqafa fi salati. Babu kenan na kulla mayafi a ƙeya idan za a yi sallah. قال أبو حازم عن سهل: صلوا مع النبي صلى الله عليه وسلم آقدي أزورهم على عواتقهم. قال أبو حازم، أبو حازم ياتي يا كربو daga Sahal ya ce sallau, sun yi sallah ma annabi sallallahu alaihi wasallam, tare da manzon Allah, aqidi uzurihim, sun daure ainihin wato gwadunnan su a baya, ala awatiqihim, absawuyansu, ma'ana an laga haka, an yafa, an daura nan. A da ake wannan, yanzu Allah ya wadata ya kaya. Wallahi Allah ya jaddada rahama ga Shehu mai hula, ya ce wata rana ya zo masallacin Juma'a na nan da Binni, iya inda ganinsa ya gani bai ga rigar da babu faci ba. Duk wanda yake masallacin rigarsa akwai faci. Yo, faci da wani abin kyama ne? Ai ba abin kyama ba ne, tunda ba yadda za a yi, ba yadda za a yi. Sai di Umar yana da riga faci 17 take da shi, faci 17, yana amirul mu'minina.
To amma wannan riga in ka ji darajar ta, to wallahi darajar tata tafi boyal na yanzu. Ai ba ma ne malam Abdulkadir, ai kan ma mu je nesa. Akwai Sharif Alami, wani malami ne na Libya, a nan yake zowa, ya sunan dandalin Turawa, a nan yake sauka. To shi wannan Sharif Alami malami ne na ƙin ƙarawa. To in ya zo sai ya aika shi Abdullahi Salga ya zo. Shi Abdullahi Salga ne ko shi Muhammadu Salga? Na ɗan samu contemplating, eh? Shehu Muhammadu Salga, yawwa, malam Abdulkadir, yawwa. To shi kenan ran nan sai ya zo, sai ya aika yana son ya ga malam, sai aka samu jinkiri. Ashe malam babu kayan sawa, rigarsa an wanke, ya wanke, bata bushe ba. To shi kenan sai da ta bushe sai ya zo wajen Shehu Alami, sai ce, "Gafta malam, ba a samu saƙona ba ne?" Ya ce, "Ai wallahi na samu, Sharif, amma ai lokacin na sa na jika kaya na kenan, to kuma rigar dama ita kenan, to bata bushe ba, sai da ta bushe na samu ne." Aljihu nake sa, ai aljihu nake sa, to yayi kyau. To wannan tunanin ka ne ko ne yallaɓai ne? To ai aljihu yake sa yallaɓai. Yayi kyau. Kana ji ko? Sai ya ce, "Ai rigar ce ba ta bushe ba, sai yanzu ta bushe." Ya ce, "Allahu akbar." Ya ce, "Yanzu malam, riga ɗaya kake da ita?" Ya ce, "Riga ɗaya nake da ita." To riga har nawa mutum zai yi? Duniya kwana nawa za a yi, Sharif? Ya ce, "To shi kenan." Sai Shehu Alami suka gama abin da suke, sai ya kawo riguna guda biyu. Ya ce, "Gafata malam, wannan a gida za a rinka sata, wannan kuma in ana da hidima, suna ko zuwa unguwa, za a rinka sata, amma wannan taka ita nake so ka aiko man da ita." Maganar ta fito? Shikenan da aka je, Shehu Muhammad Salga ya ɗauko rigar nan ya bashi. To sai kasan lokacin da man fetur ya samu, Kaddafi ya yi kira, ya ce duk ɗan Libya ya baro inda yake ya zo, arziki ya samu. Daga nan duk dandalin Turawa duk sai suka tashi suka koma Libya. Allah ya jaddada rahama ga Alhaji Uba Ringim, shi kuma sai Allah ya haɗa shi da wannan tsohon. Ana hira, ana hira, sai ya zo a kan riga. Ya ce, "Ai Shehu Malam Muhammadu Salga, kaji kaji yadda muka yi da shi, rigar tana nan aje wajena, so nake in na mutu na ga ‘ya'yana a yi man likafani da ita." To shi kenan Alhaji Uba Ringim bai masa maganar nan ba, sai kashe gari ya dawo ya ce, "To Sharif, da Allah wata alfarma nake nema, rigar nan ta Shehu Muhammadu Salga, kai kafi ni gata, ka taimaka ka sayar min ita, saboda kai kafi ni, kai sharifi ne, malami ne kai, ni kuma kaga dan kasuwa ne, kuma gashi gashi." Ya dai masa fadanci, ya ce kuma duk abin da ka faɗa ba zan taya ba. Sharif ya yanka abin da yake so, Alhaji Uba Ringim ya sayi rigar nan. To ban sani ba an masa likafani da ita ba a yi masa ba, ba zan iya cewa ba, amma dai an yi wannan da niyyar cewa shi ma a yi masa likafani da ita. To kaga irin waɗannan kayan to na musamman ne. Sai di Umaru akwai randa zai karɓi masallacin Baitul Maqdisi. Yahudawa sun yadda an ci su da yaƙi, amma sun ce ba za su ba da makullin Baitul Maqdisi ba sai idan Amirul Mu'minin ya zo da kansa. To shikenan, kai sai di Mu'awiya, ku yan binni ne, yan personality ne. Sai di Umar ya ce to zai je. To sai ya zo yake cewa da shi, "To akarmakalla, Allah abin da muke roƙo, wannan taguwar taka mai ido ɗaya saura kaɗan ta makance, kar ta je ta faɗa mana da halifan mu a rami. Saboda haka muke roƙon da Allah halifa ka yadda Amirul Mu'minina a baka in garman doki a caɓa masa ado, kuma da Allah ka yadda kayan nan naka ba su za ka sa ba, ka sa kayayyaki waɗanda suke na personality, waɗanda da gani za a ce eh lalle wannan shine." Kenan aka dai lallabi Sayyidi Umaru ya karɓa, ya hau doki, Ana tafiya, ana tafiya, sai ce na rantse da Allah ba zan hau kan dokin nan ba, na ji na soma canjawa daga Umaru. Wallahi ya ce na ji na soma canjawa daga Umaru. Sai Mu'awiya ya ce shi kenan ya yi mana batal, kenan za a je a rena mu. Ita fahimta wato fuska ce, kowa da irin tasa. Shikenan sai aka ce, sai dama ya yi wukan gindi, ya ce da hadimin suka taho man da raƙumata da kayana. Shikenan ya ce ina wane? Aka ce wane wane, sai ya zo, ina rigata? Shi aka kalla gata. Ya keɓance ya sa riga, sai ya cire wannan ya ba su, ya ce ga kayan kuna. Ya ce ina taguwarsa? Taguwar tasa ya hau. Ita kuma taguwar dama abin da aka saba mata, idan shi sai da Umar ya hau, sai shi yaron ya ja shi. In ya ga yaron ya gaji sai ya tsaye, ce wani tsaya, sai a durkusar da ita, sai shi yaron ya hau, sai da Umar ya ja shi. In ya ga ita kanta taguwar ta gaji sai ce wani sauko, sai a ja taguwar ita kaɗai ta huta. To a haka aka yi tafiyar, saboda daga abin nan, ko da ba Sham ba ne, da aka zo sai dauri ya kama ainihin wato Sayyidi Umaru ne zai rinka ja, zai rinka jan yaransa. A haka za a shiga Madina, kuma yana da wannan rigar. To da aka je aka zauna da manya-manyan Yahudawa, suka ce to muna maraba da Amirul Mu'minin, amma muna sanar da Amirul Mu'minin, wallahi da ba da wannan sifar ya zo mana ba, wallahi ba za mu yadda an ci mu da yaƙi ba. Wannan rigar mun karanta ta a cikin Attaura mai faci 17, ita ce riga Amirul Mu'minin, kuma zai zo Baitul Maqdis yana jan yaransa. Ya ce wannan shi ya samu kai saranda, mun san abin ba na wasa ba ne. To yaya? To shi Allah duk abin da ya yi, wato babu abin da shi abin da ake so ga bawa tsakaninsa da Allah, duk abin da Allah ya yi ma gode masa, duk abin da ya ma ka gode masa. Ha? To yanzu su wannan rashin kayan ya ce da su baya, ba daraja ake nema ba? Eh, ai daraja ce gashi ta samu. To shine, to sai wanne? A wanne ne ne? Aha. To suna kulla aqibi uzurihim ala awatiqihim, suna kulla abin nan ɗinsu akan wuyayensu. To a nan in an duba za a ce to akwai bambanci. Me yasa ake kullewar? In ka laga gwadan, in za ka yi sallah ake son ka kulle, ba ka yafa ba. Kuma idan ban manta ba, can manzon Allah ya ce idan gwadon shi kadai ne, wato mayafi ɗaya ne, to ko da fince ko kaya a sa a soke nan da nan, saboda mi? Kada ya buɗe. Rana ita ne mana bayanin a wannan gurin cewa shi addini idan ba Allah ne ya tsara ba, to balanda za a yi, shirme za a yi. Kun ji yadda su Ƙuraishawa suka rinka yi ko? Har ya sa mutane suke tafiya tsirara suna ɗawafi. Ai mun ji wannan ko? To bara ku ji wata wacce aka yi a nan. A nan aka yi ta, Malam Abdulkadir. A zamanin da, shekaru masu yawa, idan mutum Allah ya mai arziki, to sai ya hari matsayin agar. Sai ya hari matsayin agar. Agar. Eh. Kamar yanzu misali mutum yana kasuwancinsa, yana riƙa, yana tafiya, sai ce so yake shiga cikin multimiloniya na duniya. Ai kaga wani abu ne wanda ya ga ya kusanto, kuma in bai kai ba zai shiga ba. Haka ne? To a zamanin da idan mutum ya ga dukiyar tasa ta kai, to sai ya nemi matsayin agar. Yaya ake yin agar?
Sai mutum ya duba gabacin gidansa a samu dattijo 50, dattijo 50, ko kuma dai ka ɗauke shi dattijo 10, yamma dattijo 10, kudu dattijo 10, arewa dattijo 10, mutum nawa kenan? 40. To mutum 40 ɗin nan duk kalacin safe da su za a yi. In ma baka zo sai an ce mai gida yana jiran ka, za a ci abincin safe, abincin rana da su za a ci, abincin dare da su za a ci. Wanda duk ya makar sai an jira shi, in dai ba ya zo ya yi bayani cewa ya yi tafiya ba ne. A nan gurin daga cikin matakan yin agar, a nan mutum zai ji wani an masa haihuwa, sai kawai aika masa da taimako. Wani bai da lafiya, sai aika masa da taimako. Wani yarsa ta isa aurarwa ba hali, sai aika da taimako. Wani kaza garunsa ya faɗi, sai aika da taimako. Duk a nan ake ji ake ta yi. To ba zai san yayi agar ba sai idan an zo da safe ko da rana ko da daddare, sai ya sa riga, sai ya saɓe ta, ba jamfa ba wando. Kaga dai wato jahiliya ce ake ta ɗan haɗu da taimako. To idan ya zo wajen cin abincin safe har aka gama cin abinci ba wanda ya magana, to ya yi agar. Amma idan ya zo aka zo, "Alhaji, lafiya?" Ya ce, "Me ya faru?" Ce, "Ai baka sa jamfa ba, ko kuma ai baka sa wando ba ma," to bai agar ba. Amma idan aka zo yi a wannan din, ya saba rigarsa yadda yake so, ya saba rigarsa, ya miƙe kafarsa, ya kwaye jikinsa duk yadda yake so, kowa dai sai dai gani ya sadda kai. To in ya tashi ya shiga gida, to ya yi agar. Ya san duk abin da ya a unguwar ba wanda zai magana. To ai kaga wannan ba tsarin addini ba ne. Yawwa Alhaji ne, ba tsarin addini ba ne. To shi yasa kullum harka ta ibada in dai ba addini ba ne ya tsara, to shirme za a yi. Addini ne kawai zai tsara abu ya zama to daidai ake yi. To ai wannan marigayi Dan Masani, Allah ji kansa, shine wata rana ni ya neman bayanin wani tajiri a nan Kano. Ya ce, "Liman, an yi wani tajiri a nan Kano, ana cewa da shi Ɗan Kano mai agogo. Ƙasaitacce ne tajirin." Ya ce wannan tajiri sai barwansu suka zo suka ce, "Mai gida, ka daɗe a matsayin agar, to muna son ka gusa gaba, mu ma muna son mu yi agar." Ma'ana ƙarfinsu ya kai, kowa so yake a unguwarsu ya agar. Sai ce, "To me zan zama?" Sai suka ce, "Gunsuru za ka zama." Allah ya ji mai zama ita ba mai ta basile wato sai ce, "To liman, ba za ka ji gunsuru a baki na ba." Allah ta yi Dan Masani, na yi afuwa, ba sai na ji ba. To duk abubuwa ne, wato raguwar jahiliya ce. Raguwar jahiliya ce. Saboda haka musulunci shi yasa Allah ke cewa, "Ya ayyuhal ladina amanu khulu fi silmi kafa." Duk abin da za a yi, a saurari Allah, a saurari Annabi. Ba abin da ba su sani ba. Ba abin da Allah bai sani ba, abin da Annabi bai sani ba. Saboda haka a binciki, a tambayi ya kamata a yi, sai ce ga yadda za a yi. Na'am. حدثنا موسى ko? To ko na abin ne ba ni shi in gani na dan kila na dan jiya ina yake yawa. حدثنا أحمد بن يونس قال حدثنا عاصم بن محمد قال حدثني واقد بن محمد عن محمد بن المنكدر قال: صلى جابر في إزار قد أقده من قبل قفاه، وثيابه موضوعة على المشخب. قال له قائل: تصلي في إزار واحد؟ فقال: إنما صنعت ذلك ليراني أحمق مثلك.
رأينا وأينا كان له ثوبان على عهد النبي صلى الله عليه وسلم. حدثنا أحمد، أحمد يا زنتر مو يونس، قال يتي حدثنا عاصم، عاصم يا زنتر مو محمد، قال يتي حدثني واقد بن محمد، واقد بن محمد يا زنتر عن محمد، يتي يا جي محمد دان منكدر، قال يتي صلى جابر، جابر يا صلى في إزار، a cikin mayafi, mayafi ɗaya ya sallah da shi. Qad aqadahu min qibala qafahu, ya kulle shi wajen ƙeyarsa. Wa thiyabuhu, alhali kayansa masu kyau, mawdu'atun, tana nan rarrataye, ala mishhabin, alharga ake care ta ko alharga wajen rataye kaya. Yawa, kayan ga su nan rarrataye raki, to akan araki a sun kayan su suna rarrataye a raki. To amma kuma sai ya yafa mayafi ɗaya ya ɗaura abin nan gezar abin a ƙiyarsa ya yi sallah. Maganar ta fito? Qala lahu qa'ilun, sai wanda daga cikin mutane ya ce da shi, haba akar makalla, qala salla Jabiru, qala tusalli fi izarin wahidin, ya za ka yi sallah da mayafi ɗaya? Qala, sai ji Jabiru ya ce, inna ma sana'atu zalika li yarani ahmaqun misluka, na yi haka ne dan wawaye ire-iren ka su gani su yi tambaya. To ai abin da yasa shi malami idan yayi abu, to imma kai koyi ko kuma kai tambaya da neman ilimi, amma ba tambaya ta challenging ba. Ai kaga a nan ya tambaye shi ne yana challenging dinsa cewa ga kayanka a raki a rarrataye kuma ka sa mayafi ɗaya kai sallah. Kaga wato yana challenging ɗinsa ne. Sai ce dama saboda wawaye ire-iren ka su yi su gani su yi tambaya, shi yasa ne. Amma inda tambaya ce ta neman ilimi, a karmakalla yanzu kamar idan mutum yana da kaya kenan, wato kowane ko mayafi ɗaya iya sallah da shi. To kaga daga nan sai ya ji ƙarin bayani. Yawa, ya ce na yi ne saboda ire-iren ka wawaye. Ya ce wa ayyuna kana lahu saubana ala ahdin nabi sallallahu alaihi wasallam, waye a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake da kaya kala biyu? To a nan wato shi musulunci wani abu ne wanda har yau, har gobe, har jibi, har gata, duk abin da aka yi a zamanin annabi ba wani wanda yake da power da zai iya soke shi a yau. Ka ce ai zamanin annabi an yi kaza, ai yanzu ba sai an yi haka ba, babu. A nan nake so in ja hankalin mutane waɗanda ba su zama da malamai ba, masu sukan sha'anin ƙwarakwarai. Yawwa, abin da ya sa shi sha'anin ƙwarƙwara ko zamanin da sai wanda ya rufa ya tada kai zai iya ƙwarƙwara, ko kuma a wanda ya kasa kasawa ƙarshe. Maganar ta fito? Ko dai ka rufa kata da kai, kaga iyakar ƙarshen yalwa kenan, ko kuma tilis ba ka da komai shine ƙarshe. To ɗayan waɗannan wato su suke sa a yi kuyanga. Kamar yaya? Idan mutum ya zamanto ba ya da hali ya auri baiwa, Malam Abdulkadir, ku ne faƙihai, ‘ya'yansa mene ne? Bayi. Ta yi kyau? Yawwa, Alhaji yawwa, yawwa, ba ta yi ba. To Allah Tabaraka wa ta'ala cewa yi fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba, fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum, sai ce zalika adna alla ta'ulu. Kaga nan shine na ƙarshe wajen kuyanga, amma wajen da ake son masu hali su kuma ba a yi masu iyaka ba ma. In za ka iya tara kuyanga 100, to an maka izini. Sayowa dai za ka yi, ciyarwa za ka yi, kuma kai za ka zauna da su, kai ka san yadda za ka zauna da su. Za ka iya? Eh, zan iya. To ga wuri nan. Abin da yasa aka iyakance mace huɗu, Musulunci wato shi ya san kowa, ya san komai. Kaga sigan ma auren da aka faɗa, sai aka ce fankihu ma taba lakum. Nukan tuna wa ɗan uwa nan, nake cewa baƙo ne kai, kana da hali, ka shirya masa kaya kala-kala, tuwo ne, ɗan wake ne, sinasir ne, kuɗin kurna ne, waye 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 waye, nama farfesu ne, soye ne, waye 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 waye, menene, fruit ne, waye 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 waye. Ha, ainihin idan ya zo ya zaka ce? Sai ce to ai sai a duba a ga me ake buƙata. Haka ne aiko? Sai a duba a ga me ake buƙata. To shi kuma wancan yana da bakon yadda kake da bako, shi kuma daudawa ma ba za a iya samu ba, kuka kawai za a kada sai gishiri, tuwon an yi shi ko kanwa babu. In aka kawo shi bakon, a ce a duba a ga me ake so. Akwai zaɓi? Babu zaɓi. To duk inda ka ji an ce ai zaɓi, akwai hali. Idan misalin bakon nan wanda aka tara wannan shirgin na abinci ya ce ka wallahi ai ɗazun nan na ci abinci, to kuma ba na jin cin abinci, amma dai an yi hidima, na gode. Ba lafiya za a zauna ba? Lafiya za a zauna. Dan shi dai aka ga aka yi, ya gani kuma ya faɗi uzurinsa, an biya haƙƙinsa, alaiciya ne, an biya haƙƙinsa. To wannan ita ce hikimar musulunci. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i. Mata ga sunan an yi kala kala, wani zankalma yake so, wani gaddukus yake so, wani kiba-kiba yake so, wani kuma ramamma. Ga sunan da Allah ya halitta, wani mai kyau, wani mara kyau. Mara kyan da kake ganin baka so, wani ita yake so. Allah haka yake, ya tanadar mata wani shi mara kyan ita ce mai kyau a wajensa. To ma tsaba lakum, haka Allah ya yi. To tun da haka ne sai malamai suka ce to harkan nan kuwa a duba, auren nan bai zama wajibi ba, bai zama wajibi ba. Yawwa, sai suke cewa to wanda yake son ya samu iyalai, to shikenan nudiba, an so ya yi aure. Yawwa, wanda yake so ya samu iyalai an so ya aure. Kaga wanda ba ya son ya samu iyalai fa, shikenan ba sai yayi ba, in dai zai iya kama kansa. Wanda shi kuma wato ba zai iya riƙe kansa ba, man khashiyal anata, wanda yake jin tsoron yayi zina, to aure wajibi ne a kansa. Wanda baya tsoron zina, baya buƙatar tara 'ya'ya, zai iya kama kansa, to ya shagalta da ibadarsa ta fiye masa ya aure. Wanda baya da hali, ba zai iya ainihin wato zai iya kare kansa ma, to shi ma wannan, to shi haramun ne ma ya auren. Bai da hali na riƙe matan kuma zai kare kansa ga barin zina, to haramun ne ya auren. To kaga daga nan sai aka samu al'ulama ul'uzzabu alladhina asaru al-ilma ala zawaj. Aka samu malamai gwagware waɗanda suka zaɓi yin karatu akan yin aure. Ana zan canja maka gurin zama. To kaga wannan, kaga shine. To saboda musulunci shi ya san mutane. Yanzu akwai mutumin da shi Allah yana da wani abu yadda ya halicci mutane, yadda ya halicci mutane sawasiyatan ka asnanil miski, kamar abin da maza Allah yake nan ya ce annasu sawasiyatun ka asnanil mishti. Mutane yadda Allah ya halicce su kamar bakin kum ne, mataji. To amma ana samun wani abu, idan ka samu extra ta wani abu, to ka fi faɗan uwanka. Idan ka ya samu extra na gani, to fa ka fi sauran mutane, sai ka gani fiye da sauran mutane suke gani. Idan ka samu extra ta wajen son cin abinci, to abin da za ka ci fa shirgogo ne. Yawwa, to haka nan tafi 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 tafi. To shi yasa Allah bai daidaita mutanen ba, ya daidaita su kuma ya fifita su. Yawwa, to shi yasa a nan abin da ke mahallin shahidi shine har yau babu hadisi wanda ya magana akan kwarkwara wanda aka soki.
Ko akwai? Har yau aya da ta yi magana a kan ƙwarƙwarori ba wacce aka soke. Yau dan Bature ya ce ya soke, wake magana Bature? Bature ne zai bamu doka? Inda ya fi ƙarfi, abin da ya fi ƙarfi yana nan tsaye, za a kare dokarsa. Amma in baya nan, ai baya nan. Amma Allah ai yana nan. Shi Allah abin da ya sa dokarsa shi yana nan, Allah yana nan. Saboda haka dokarsa ko baka ganin sa, to shi kenan yana nan. An samu wani mutum, shi kenan sai ya samu wata mace, ya yi ta lallashin ta, ya yi lallashin, zai fasadi da ita. Su shiga wannan a kulle, su shiga wannan a kulle, su shiga wannan a kulle. Sai can ya ce, to kin ganin ba mai ganin mu. Sai akwai ƙofa ɗaya. Ta ce ƙofa tsakaninmu da Allah sai ka kulle ta idan Allah baya ganin mu. Shikenan jikin sai sanyi. Akwai inda mutum zai shiga ba zai ga Allah, ba zai gani ba. To ita ce, to ita ta rage. To saboda haka ga dokar Allah ita lalle ne a tsare ta. To shine, to saboda haka masu wannan tunanin ya kamata su sake muraja'a. Yawwa, kuma akwai abin da ya kamata a faɗakar da su. Mai bawa a tsari na shari'a kamar mai aure ne. Mai bawa a tsarin shari'a, in ba shi ne ya ce ya yanta bawansa ba, don wani ya yanta bawansa sunansa busa. Eh, babanka in ya yanta bawanka, a wajen shari'a sunan abun busa. Yawwa, naka ne. Balantana Bature ya ce ya yanta, busa ne. Gara aure, mai aure ma shi kaɗai zai saki matarsa ta saku, don wani ya ce ya saka maka matarka ba ta saku ba. Amma shi akwai shar'i, akwai magana, saboda akwai haƙƙinta. Idan ya zama kai ke zaluntar ta, aka je wajen alƙali, alƙali ya tabbatar da zalunci, sai ce a matsayina na uban kowa, wakilin Allah da Annabi, na raba wannan auren. Idan za a yi magana da ni za a yi, ba da ke ba. In kin idda ki je ki aure, in yana da magana ya zo ya sami kotu. To wannan ya halitta. Amma mai bawa shi ke da bawansa. Shi yasa manzo Allah ya ce abu uku da gaskensu da gaske ne, da wasansu da wasa ne. Idan mutum ya ce da matarsa, ya ce ya sake ta, ko da wasa ne, ta saku. Bawanka idan ka ce ka yanta shi, ko da wasa ne, ya yanta. To wannan shine. To sai wanne ne? To saboda haka akwai buƙatar masu irin wannan tunanin gaskiya su canja tunaninsu. Wallahi wani abu ne yake shigo man nan, sai wani abin da zai eh?
Ne
Menene dai, Malam Abu Kadir? Eh? Aurarwa ya yi kyau, Malam Tijani, ya yi kyau. Kaji aurarwa ce ya yi kyau, Malam Bashir. Malam Abu Kadir, dama haka nake so da gangan ne shiru. Shi malam yana nuna yana son karatun, Malam Bashir kuma ya nuna yana bi. Eh, to yayi kyau. To sai wanne ne?
حدثنا.
Wallahi حدثنا wane ne? نعم. حدثنا مطرف أبو مصعب قال حدثنا عبد الرحمن بن أبي الموالي عن محمد بن المنكدر قال رأيت جابر بن عبد الله يصلي في ثوب واحد، وقال رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يصلي في ثوب. حدثنا مطرف، مطرف يا ذن تدمو أبو مصعب قال حدثنا عبد الرحمن، عبد الرحمن يا ذن تدمو عن أبي موالي عن محمد بن المنكدر قال يتي رأيت جابر بن عبد الله، ناغا جابر بن عبد الله يصلي في ثوب، yana sallah a cikin kaya ɗaya. قال ya ce رأيت النبي صلى الله عليه وسلم، ناغا manzo Allah sallallahu alaihi wasallam يصلي في ثوب، yana sallah a cikin kaya ɗaya, wato kaya guda ɗaya. A nan bayanin da ya kamata mu kula da shi, wato kaya guda ɗaya kamar misalin mayafi, mayafi ko kuma a'a doguwar zulumbuwar taguwa, yawwa, ko kuma riga, amma kada a saɓe, sai a batta kawai a rinka abin nan inda ba jan ƙasa take ba, yawwa, ko kuma a sa wando da singileti, yawa, ko kuma a sa wando trouser, ko kuma Yi da gajeren wando duk kaya ne. Mutumin da ya yi sallah da gajeren wando, inda ya rufe masa gwiwa da cibiya, to sallarsa ta yi, sai dai akwai karhanci. Yawwa, wato ina san na tunar da malam Gadir ko rana ya ce malami idan ya yi kuskuren fahimta, al'umma ke shiga uku. Ba a san malami ya samu kuskuren fahimta ko rashin nakaltar karatu daidai, domin in ya shiga wani lungu aka ya soma ta'asa, wallahi ba za an karɓa sai ta yi nisa. Mai lahallari me yake cewa, Malam Bashiru, Malam Kadir, ku ne masu lahallari, bi ukriha salatu. Yawwa, an karhanta sallah da wando. Kaga haka ya faɗa, an karhanta sallah da wando kawai. To na gaya muku na je wani gari, amma ba zan faɗi sunan garin ba. Idan ka je garin, wallahi a ƙofar masallaci sai ka ga wando ya fi 50 a ƙofar masallacin, saboda mai lahallar ya ce an karanta sallah da wando. Limamin shi zai so ma tuba wandonsa, kowa ya tuba wandonsa a shigo a yi sallah. In ka tambaye sai ce ai nassi ne yana nan cikin lahallari. To ka ga rashin fahimtar malami kenan. Malamin su bai fahimta ba, ya dora su akan wani doran nassi gurgu. Kuma kai kafin ka shawo kansu, sai dai da yake zamani ana tafiye-tafiye, idan suka ga abin ko ina ba haka ake ba, to a fahimtar da su a ce ai an karhanta sallah ne da wando kawai ba ko singileti. Shine muradin mai la'allari, an karhanta sallah da wando kawai ba singileti haka. In aka yi sallar ta yi. Yawwa. Babu salati fi thawbil wahidi multahifan bih. Babu kenan a cikin yin sallah, halaccin yin sallah da kaya ɗaya a yafa. قال الزهري في حديثه: الملتحف المتوشح، وهو المخالف بين طرفيه على عاتقيه، وهو الاشتمال على منكبيه. قال: قالت أم هاني: التحف النبي صلى الله عليه وسلم بثوب وخالف بين طرفيه على عاتقيه. قال الزهري، زهري في حديثه أتكلم بيان الملتحف، الملتحف wanda ya yi lage, almutawashihu, lagen akwai almutawashihu, wa huwa al-mukhalif, shine wanda aka raba biyu, aka daure shi a wuya ɗayan, a daure nan, a daure nan, shine almutawashihu. Wa huwa al-istimalu, akwai kuma al-istimalu, abin da ake cewa al-istimalu ala mankibaihi, wanda za a dora akan kafada. Yawwa, to shine istimalu. Kada ya ce qalat Ummu Hani, Ummu Hani tace: iltafa Annabi sallallahu alaihi wasallam bi sawbin, manzo Allah ya yafa mayafi ɗaya, wa khalafa baina tarfai, ya raba tsakanin nan da nan, ala atiqai, a bisa wuyan sai sallah. Saboda haka wannan yana nuna halaccin a iya yin haka. حدثنا عبيد الله بن موسى قال حدثنا هشام بن عروة عن أبيه عن عمرو بن أبي سلمة أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى في ثوب واحد خالف قد خالف بين طرفيه. Wato abin da ya sa shi irin wannan ba yadda za ka cire shi, saboda idan ka ce ai yanzu duniya an yi kaya mutu, Allah ya turo da sutura, to kai da kake da ita, kake da ita. Yanzu misalin ba kwanaki aka gama nemawa yan gudun hijira kaya ba, suna da kayan, amma balbalin masifa ta tashin hankali ya sa sun baro kayan nasu. To in ka cire wannan nasin, ina za ka da su? Ka gani, dole ka bar wannan nasin. Shikenan, idan kai kana da kayan ka isassu, gode wa Allah. Amma wanda ya shiga cikin irin wannan halin, to kaya ɗayan su yake Allah Allah ya samu. To saboda haka ba a cire wannan nasin. Kamar kadiyar da na faɗa ta kuyanga ɗin nan, ai ba kowa ba ne zai iya me tarbar kuyangar. Yanzu ga shi yadda zamanin da muka zo, zamani ne da su mata yan boko suna neman su fi ƙarfin mutane. Ba la gadar kowace so take ita kaɗai za a aura. Eh, wannan ina ba matan yan boko shawara, wallahi su canza shawara.
Ba su yi dabara ba, su gyara tunaninsu da kyau. Saboda abin da yasa na ce su gyara tunaninsu da kyau, ke aurenki ake, ana aure da ke ko? Eh, ba ki haihuwar 'ya'ya mata? Tana haihuwa. To yanzu in aka ce sai wanda bai da aure yake za ta aura, wannan yayi daidai? To matan 'yan boko wallahi su gyara tunaninsu. In kuma aka tafi haka, su za su soma cutuwa, domin 'ya'yansu za su rasa maza. Yawwa. Amma idan ba hali, shikenan mutum ya zauna tuzurunsa, ko bai da sha'awa ya zauna, auren ba dole ba ne. Yawa, yadda kake jin ba ka son aure, haka wani yake jin yana so. Yadda kake jin ba ka son ƴaƴa, wani kuma so yake zama Annabi Adamu na biyu. Ai duniya ce, kowa da abin da yake so. To, amin amin. Lokaci yayi? Akwai saura? To. قال حدثنا عبد الله بن موسى قال حدثنا هشام بن عروة عن أبيه عن عمر بن أبي سلمة أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى في ثوب واحد قد خالف بين طرفيه. شنو ما كانت هذا؟ حدثنا عبيد الله بن موسى، عبد الله عبيد الله بن موسى يا زنتر دمو، قال حدثنا هشام بن عروه، هشام بن عروه يا زنتر دمو، عن ابي يا كبو daga babansa، عن عمرو بن سلمة يا كبو daga عمرو بن ابي سلمة، ان النبي صلى الله عليه وسلم، manzo Allah tsira da min tabbata gare shi، صلى في ثوب واحد، yayi sallah a cikin kaya ɗaya، قد خالف بين طرفيها، ya daura nan ya daura nan, saboda haka ya halatta. حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا يحيى قال حدثنا هشام قال حدثني أبي عن عمر بن أبي سلمة أنه رأى النبي صلى الله عليه وسلم يصلي في ثوب واحد في بيت أم سلمة قد ألقى طرفيه على عاتقيه. حدثنا ابن المثنى، ابن المثنى هذا تدمو، قال حدثنا يحيى، يتي يا زن تدمو، قال حدثنا هشام، يتي هشام يا زن تدمو، قال حدثني ابي، يتي بابانا يا زن تدني، ان عمر بن ابي سلمة، يا كبر عمر بن ابي سلمة، انه راى النبي صلى الله عليه وسلم، يا كما الله tsira da tabbata gare shi، يصلي في ثوب واحد، yana sallah a kaya guda ɗaya، في بيت أم سلمة، a ɗakin Ummi Salamata، قد ألقى، ya jefa طرفيه، wato gefen mayafin ɗaya، على عاتقيه، a bisa wato wuyansa, gefen kafadarsa ya jefa su, wato kamar al-ishtamal sama a kenan, wato ya ake cewa da shi kurman lage ko wanda ake buɗe nan shine kurman lage. To. حدثنا عبيد بن إسماعيل قال حدثنا أبو سلمة أسامة عن هشام بن أبيه أن عمر بن أبي سلمة أخبره قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي في ثوب واحد مشتملا به في بيت أم سلمة واضعا طرفيه على عاتقيه. An karɓo daga Ubaidu ɗan Ismail ya ce حدثنا أبو أسامة، أبو أسامة ya zantar da mu, ya karɓo daga Hisham, shi kuma عن أبيه، ya karɓo daga babansa، أن عمر بن أبي سلمة، Umar dan Abi Salamata، أخبره، ya shaida masa، قال، ya ce رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم، na ga manzo Allah، يصلي، yana sallah، في ثوب واحد، a cikin kaya ɗaya، مشتملا، yayi lage، به، da shi، في بيت أم سلمة، a ɗakin Ummi Salamata، واضعا طرفيه، ya sa wato gyaffan mayafin، على عاتقه، wato a bisa wuyansa. Kaga wato lagen da ya kala biyu ne, da wanda za a daure da wanda za a jefa akan kafaɗa. حدثنا إسماعيل بن أبي أويس قال حدثني مالك بن أنس عن أبي النضر مولى عمر بن عبيد الله أن أبا مرة مولى أم هانئ بنت أبي طالب أخبره أنه سمع أم هانئ بنت أبي طالب تقول: ذهبت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم عام الفتح فوجدته يغتسل وفاطمة ابنته تستره. قالت: سلمت عليه فقال: من هذه؟ فقلت: أنا أم هاني بنت أبي طالب. فقال: مرحبا بأم هاني. فلما فرغ من غسله قام فصلى ثمان ركعات ملتحفا في ثوب واحد. فلما انصرف قلت: يا رسول الله، زعم ابن أمي أنه قاتل رجلا قد أجرته، فلان بن هبيرة. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قد أجرنا من أجرت يا أم هاني. قالت أم هاني: وذاك ضحى. حدثنا إسماعيل، إسماعيل ya zantar da mu dan Abi Uwais, قال حدثني مالك، مالك ya zantar da ni dan Anas, عن أبي النضر، dan Abi النضر مولى عمر بن عبيدة، bararren bawan Umar dan Abi Ubaida, أن أبا مرة، أبو مرة مولى أم هاني، bararren bawan Ummu Hani بنت أبي طالب، yar Abu Talib, أخبره ya shaida masa أنه سمع أم هاني، ya ji Ummu Hani بنت أبي طالب، yar Abi Talib, تقول tana cewa: ذهبت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم, na je wajen manzon Allah عام الفتح, shekarar da aka yi wato fatau Makkata, فوجدته, sai na same shi يغتسل, yana wanka, وفاطمة, Fatima ابنته, yarsa, تستره, wato tana sa masa abin wato shamaki. A nan idan ba a manta ba, manzo Allah sallallahu alaihi ya tafi Madina, maganar gadon sama ba ita ake ba. Ya ce yanzu ni ba maganar gadon mu zan yi ba, na san duk yan uwana waɗanda ya kamata su abun nan, waɗanda ya kamata su haye akan kayan sun haye. To saboda haka kaga idan mutum ya shiga a irin wannan, kaga aka ce ya raba wani guri yana wanka, yarsa ta ne masa sutura, ma'ana tana sa masa shamaki wanda zai hana ba za a gan shi ba. To kaga wannan ba wani abu ba ne wanda yake za a ce na daban. Sai na same shi, فلما سلمت, yayin da na yi sallama, ya ji sallama ta, sai zai ce: من هذه, wace ce wannan? A faƙultu, sai na ce: أنا أم هاني, na ce ni ce Ummu Hani yar Abu Talib. Faƙala, sai ce: مرحبا بأم هاني, maraba da Ummu Hani, sanda zuwa. فلما فرغ من غسله, yayin da ya gama wankansa. To a nan kaga ana magana akan idan mutum yana bawali, abin da fakihai suka faɗa, idan kana bawali ko kana bayan gida ba a so ka yi magana, saboda gudun abu biyu. Na farko, wato ya ɓata ka, ko najasa ta taɓi inda ba ka gani ba. Magana ta biyu, wato maganar ta sa ka ga wanda kake jin nauyi ko wanda yake jin nauyi ya ganka. To wannan shine abin da shari'a ta faɗa. To saboda haka daga nan kaga za ka ce, to yanzu me hukuncin mutumin da waɗannan illolin suka kau? Yaya hukuncin maganar? Ba dai karatu ba ne. Misali, kana ban ɗaki, ka kulle ban ɗaki, sai ka ji waya. Ba ai kaga a nan ya danganta. In kai maganan ba za a ce a kai wani abin da ya saba wa daidai ba, saboda duk abin da ake gudun ya same ka to ba zai same ka ba, an kauce masa. Yawwa, kuma kila wayan nan tana da muhimmanci, kuma shi wanda kuke wayan nan bai san me kake cikin, bai san a ina kake ciki ba. To wannan kaga an bawa mutum shi zai san me ya kamata ya yi. In kuma ka ce ba za ka yi ba, shi kenan, ba wanda zai ce dole sai ka yi. Maganar ta bana buƙatar ta fito? Eh, aljani yawwa. Na?
Yake shi hannun na bawalin da bayan gari Na haramci ne ko na karhanci?
Na. Shi wannan hani, Malam Ali, na karhanci ne. Abin da ya sa ko na faɗi illa, saboda gudun kada najasar ta taɓa inda baka gani ba, ko kuma wanda zai maka magana ka ji nauyinsa ko ya ji nauyinka. Yawwa, amma idan aka amintu ga barin wa'annan, ai kaga Matsala ta kau. Eh. Amin, amin. Saboda ire-iren waɗannan ababe dole a rinka tanawulinsu, saboda wannan zamanin, dan wani zai shiga wani hali sai ya ga cewa ai shi ya saba. Kaga misalin kamar kana jin wani bayani ne, shikenan sai ka ji kana jin bawali. Malamai suka ce ka ɗauko rediyon ka sa shi a taga. Eh, in ka sa shi a taga shikenan. Yawwa, tunda ba ciki ba ne. Kuma shi in ka ma salsalar asalin abin, saboda ban ɗaki na da da na yanzu ba ɗaya ba ne. Ban ɗaki na da ba za ka taɓa raba shi da najasa ba, amma na yanzu babu zancen najasa a tare da shi. Wani ban ɗakin in ka shiga, abinci in ya zuba sai ka iya ci. Yau ai magana ce ta gaskiya. Ƙanshi kuwa in ka shiga ban ɗakin wani za ka ji ƙanshi kai ke kamar menene, saboda abubuwa ne sun canja. To dole wa'annan hukunce-hukunce a rinka taɗarruki, a rinka tantauna su, saboda a sama wa mutane sauƙi da idan suka shiga tsanani. Shehu Ibrahim ya ce amfanin malamai su sama wa al'ummar Annabi sauƙi akan abubuwan da za su zamanto tsanani. Eh, to ina ganin sai mu tsaya nan. Sai mu, eh?
Har yanzu akwai wanda suke da ban ɗakin da.
Ayo, kuma wanda suke da ban ɗakin da su tsaya akan hukuncin da. Ba kura lokacin sallah. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina al-fatih lima ughliqa wa ala alihi haqqa qadrihi. Salatan taftah lana biha abwaab ar-ridha wa taysir wa takun qabla. اللهم أنت بحاجاتنا عليم ولا قضائها قدر. الحمد لله.